إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Suraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Safar, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 8, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka, Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdulsalam bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 39 a cikin jerin karatuttuka na wannan littafi. Muna nan kan dogon fasalin nan da yake magana akan kalamul Kushairi fi risalatihi an itiqadi mashayikh sufiya, magana da Kushairi yayi a cikin risalansa wacce aka fi sani da Risalatul Kushairiya, dangance da aƙidun shehunan sufanci, wanda gabar da muka tsaya daga kanta, gabar da ya magana akan mas'alatul ulu, inda shi Kushairi ya hakaito maganan mashayikh na sufiya dangance da mas'ala ta uluwi, ɗaukakar Allah, wato ɗaukakar Allah wato a sama, ɗaukakar Allah akan halittunsa da kuma daidaituwarsa akan al'arshinsa. To mun koro maganar har zuwa gabar da yake cewa wasufiya yujadu fihim al-musib wal mukhti. Ita ce gabar da muka shiga muka tsaya daga kanta, bayan yayi magana akan maganan, ya karkare magana akan zancen Abu Usman da shi Kushairi ya kawo. Daga ƙarshe sai ke cewa a cikin maganar shi Abu Usman babu wani abu da ake fa'intowa ta kowane hali, ba wani abu da ake fahimta gaba da abin da shi Kushairi din ya faɗa na inkarin ɗaukakar Allah a sama. Ya ce amma duk da haka su sufaye yujadu fihim al-musib wal mukhti, a cikin su ana samun wanda yake dacewa ya faɗi magana ta dace da daidai, kuma akwai wanda zai faɗi magana ya kuskure. Wannan al'ada ce ta ɗan adam. To su ma cikin su haka abin yake, kama yujadu fi ghairihim, kamar yadda ake samun wannan a cikin wasunsu, a cikin waɗanda ba sufaye ba, sukan yi magana su yi daidai, wani lokacin su yi magana su yi kuskure. Laisu fi zalika bi ajalli min sahabati wat tabi'in, a cikin wannan mas'alan ba su fi sahabbai da tabi'ai ɗaukaka ba. To duk da sahabbai da tabi'ai ɗin sun fi su ɗaukaka, amma su ma sukan yi magana su yi kuskure, wani lokacin kuma su yi magana ta yi daidai. To balantana su da ba su kai sahabbai, ba su kai tabi'ai daraja ba, a gaban babu aula su ma su yi magana su yi kuskure, kamar da suna iya yin daidai. Walaysa ahadun ma'suman fi kulli ma yaquluhu illa rasulullah, ba wani mutum ɗaya da yake ma'asumi a cikin dukkan abin da yake faɗa in dai ba manzon Allah ba. Ba wanda zai zama ma'asumi wanda baya kuskure a cikin duk abin da yake faɗa in dai ba manzon Allah ba. Yace na'am, haka ne, wuqu'ul ghalat fi misli hadha, abkuwar kuskure a cikin misalin irin wannan mas'ala da ta shafi aqida, mas'ala da ta shafi siffofin Allah, wadda babbar mas'ala ce, mas'ala da ta shafi sifatullahi ta'ala. To samun kuskure a cikin irin wannan babbar mas'alar Yujibu ma naquluhu da'iman, yana wajabta abin da muka saba faɗa ko yaushe, cewa innal mujtahida fi misli hadha min almu'minin, wanda yayi ijtihadi a cikin misalin irin wannan, to yana daga cikin masu imani. Wanda yayi ijtihadi, ya kasance yayi ijtihadi ne sai yayi kuskure, to ba a cire shi daga cikin sahun muminai. In istafraga wus'ahu fi talabil haqqi, idan ya malala dukkanin ƙoƙarinsa a wajen neman gaskiya, to sai ya dace da abin da ya dace da shi, kuma sai ya zanto kuskure ne, to fa inna Allaha yaghfiru lahu khata'ahu, Allah yakan gafarta masa wannan kuskure nashi. Misali irin su Imam Nawawi, irin su Ibn Hajar, zaka ga a babi na asma'ullahi wa sifatihi, a babi na tawilin sifat, suna tawilin sifofi. In kana bibiyar Imamun Nawawi a cikin sharhin da yawa Muslim, zaka ga in ya zo kan hadisai na sifat yana tawili. Haka shi ma Ibn Hajar yana tawili, ana sa su cikin masu fahimta irin ta Asha'ira. To amma kaga baya hana a karanta littattafansu, a yabe su, a faɗi abubuwa na alkhairi game da su, kamar da magabata sun yi wannan. Ko bai hana a ɗauki littattafansu a karanta, bai hana a ɗauki littattafan Imamun Nawawi a karanta, bai hana a ɗauki littattafan Ibn Hajar a karanta. Sai dai an zo inda suka yi kuskure a nema musu gafara, domin ana ginawa ko ana ɗaukar wannan a matsayin sun yi ijtihadi ne sun dace da kuskure. Shi kuma wanda ya ijtihadi a irin wannan ya yi kuskure, to kuskurensa ana gafarta masa. Wa in hasala minhu nau'u taqsirin fa huwa dhanbun la yajibu an yablugha al-kufr. Idan kuma an samu wani nau'i na taksiri ya faru daga gare shi, shi wanda ya kuskure din, an samu wani nau'i na taksiri, ma'ana bai yi bincike sosai ba, ko ya yi takalidanci da wani malami ko wani abu irin wannan, bai malala ƙoƙarinsa ba wajen ya gano gaskiya, sai an samu wani abu na tawaya daga gare shi, ko ya bi wani abu na son zuciya ko ra'ayin wani malami, fa huwa zambun la yajibu an yablugha al-kufra. To sai a ce abin da ya na kuskure zunubi ne wanda baya wajabta ya kai shi matsayin kafirci. Sai a ce ya aikata laifi, amma la yajibu an yablugha al-kufr, baya wajabta ya kai wato mataki na kafirci. A kaddara ma a ce misali, wanda ne misali da su Nawawi, Ibn Hajar, an samu taksiri daga gare su na abin da suka yi ta yi na tawilin sifofin Allah, an samu wani abu na taksiri daga gare su, to sai da a ɗauki wannan a matsayin sun yi zunubi wanda ba za a cire su daga muminai ba, kuma wannan baya wajabta su kai su matsayin kafirai, a ce abin da suka yi ya kai matsayin kafirci. Ya ce wa in kana yutlaqu alqawlu bi anna hadha al-kalama kufrun, ya ce duk da ana iya itlaqin magana, ana iya itlaqin magana game da cewa wannan maganar da suka faɗa kafirci ne. Misali, a kalli wace magana da wani ya faɗa daga cikin malamai, a ce wannan magana da ya faɗa kafirci ce, ba laifi da an faɗi wannan, cin magana da wani ya faɗa kafirci ce, ita magana a ce ita maganan kafirci ce. Kama atlaqa salaful kufra ala man qala bi ba'di maqalat al-jahmiyya, kamar yadda salaf sun yi itlaqin kafirci akan wanda ya faɗi wani sashi na maganganun jahamiyya, wani sashi na maganganun jahamiyya, mislul qawli bi khalqil qur'an, misalin cewa alqur'ani halitta ne, au inkarin ru'ya, ko kuma inkarin ba za a ga Allah a lahira ba, aw nahwi zalika, ko kwatankwacin wannan, mimma duna inkari uluwi llahi alal khalqi, wanda wannan ma matsayinsu bai kai matsayin inkarin ɗaukakar Allah akan halittarsa ba, matsayinsu bai kai matsayin wannan ba. Amma duk da haka sun yi itlaƙin kafurci akan wannan magana, cewa wanda ya ce alkur'ani halitta ne ya kafurta, wanda ya ce ba za a ga Allah a lahira ba ya kafurta. Duk da matsayin wannan bai kai, wato dalilai da suka zo suna tabbatar da cewa alkur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne, dalilan da suka zo suna nuni zuwa ga cewa za a ga Allah a lahira, muminai za su ga Allah, dalilai ne wanda ba su kai dalilan da suka zo suna nuna ɗaukakar Allah a sama ƙarfi ba.
Dalilan da suka zo suna nuna ɗaukakar Allah a sama sun fi yawa, sun fi ƙarfi, ga sunan barjak a Ƙur'ani, ga sunan kuma barjak a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Hankalinka yana nuna maka wannan, atifarka tana nuna maka wannan, fiɗiranka tana nuna maka wannan. Dalilai ne ga sunan ta fuskar fiɗira, ta fuskar hankali, ta fuskar nassi, nassoshin ma na Alƙur'ani da sunna. Kaga wannan shi yake da dalilai masu ƙarfi, amma kuma suka yi itlaƙin wanda ya faɗi waɗancan maganganun da ba su kai wannan ƙarfi ba, suka yi itlaƙin kafirci akan maganar cewa duk wanda ya ce Alƙur'ani halitta ne ya kafirta, duk wanda ya ce ba za a ga Allah a lahira ba ya kafirta. To balantana wanda ya ce Allah ba a sama yake ba, min babi aula a ce ya kafirta. Mun gane wannan? Amma ba za a ayyana ba a ce wane kafiri ne. Ita maganar kafirci ce, amma shi wanda ya faɗe ta ba za a ce kafiri ba. Shi ne ya ce mimma huwa duna inkari uluwillahi alal khalqi wa annahu fawqa al-arsh, wanda magana akan cewa Alqur'ani halitta ne, Alqur'ani abin nan ba za a ga Allah a lahira ba, matsayinsa bai kai matsayin ɗaukakar Allah a sama ba ta fuskar ƙarfi, matsayinsa bai kai matsayin cewa Allah yana kan al'arshinsa ba ta fuskar ƙarfi. Amma duk da haka sun yi itilaƙin kafirci akan wanda ya faɗi waɗancan, to balantana wannan. Da haka ba laifi ka ce duk wanda ya ce Allah ba a sama yake ba, ko kuma duk wanda ya inkarin ɗaukakar Allah a sama ya kafurta, ba laifi ka faɗi haka. Amma ba za ka ayyana ba ka ce kai wane da ka faɗi wannan kai ka kafurta, kai ka ayyana shi, ba za ka yi wannan ba. Ya ce fa inna takfira sahibi hazihi maqala, lalle kafirta ma'abucin wannan maganar cewa Allah ba a sama yake ba, ko Allah bai daidaita akan al'arshinsa ba, ko ka ce Allah yana ko ina, kana indahum min azharil umur, to ya kasance a wajen salaf shine mafi bayyanan al'amura, domin dalilansa sun fi ƙarfi, sun fi bayyana. Fa inna takfiral mutlaqa, ya ce to kafirtawa a sake ba kaidi, mislul wa'idil mutlaq, kamar kyacewa ce wadda take a sake ba kaidi, wanda ya kaza zai shiga wuta, wanda ya zina Allah zai masa azaba. Kaga ba wanda zai ce ayi da ni ake, dan kana zina ba za ka ce da kai nake ba. Ina wa'azi na ce duk wanda ya zina Allah zai masa azaba, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakonsa jahannama. Alhali kuma kai abin nan aikin ka shine kisan kai, ba za ka ce na ce kai sakamakon ka jahannama ba. Amma ina itlaƙin kyacewar ne akan duk wanda ya aikata, amma ban ayyana ka ba na ce da kai nake, ban ayyana mazinaci na ce ga hukuncin da Allah zai masa, ko kuma wanda ya aikata zina kaza ne, in faɗi wani abu na wa'idi a kansa, in ayyana shi in ce wane wane da ya aikata zina kaza ne, ko wanda wane da ya aikata kisan kai dan wuta ne. Ba zan yi wannan ba, amma zan ce wanda ya aikata kisan kai dan wuta ne. An fahimci wannan? A yi itlaƙin wa'idin wannan babu matsala akan wannan. To haka wajen itlaƙin kafirci, haka itlaƙin kafirci, kada a ce wanda ya aikata kaza ya kafirta, wanda babu matsala. Amma sai aka samu wani muayyani ya aikata, to ba za ka ce kai wani kafiri ba ne. La yastalzimu takfira shakhs muayyan, ya ce baya lazumta a kafirta wani mutum muayyani. Itlaqin kafirci kamar itlaqin wa'idi ne, baya lazumta a kafirta wani mutum muayyani, ce wani da ya aikata ɗin nan kafiri ne, hatta taquma alaihi alhujja allati tukaffiru tarikaha, har sai hujja ta tsayu a kansa, irin hujjar da take kafirta wanda ya ganta ya barta. Ita ma hujjar ba kowace irin hujjar ba, sai hujjar da take gamsasshiya, wadda duk wanda ya ganta ya barta to za ta kafirta shi. Don wani zai iya ganin ka ya baka wasu hujjoji da ba su taka kara sun karya ba. Wani zai iya ganin ka aikata wani abu na kafirci ko bid'a, ya ce maka mu na ji labari an ce wannan abun haramun ne, na ji labari. Wannan hujja ne? Wanda bai zama hujja. Na ji labari, na ji malamai suna cewa abu kaza wanda ya aikata kaza ya kafurta. Wannan bai gama tsayar man da hujja ba, tunda shi ma jita jita yake faɗa, ya ji labari. Amma a ka maka hujja gamsasshiya, ga ayoyin Alkur'ani, ga hadisan manzon Allah, ga maganganun magabata, ko a nakalto maka ijma'i akan matsalar kafirci ce, amma sai ka ce duk a rabu da wannan. Mutum ya dogara cewa a'a, shi a ya kai wani mataki na waliyantaka ne, Shi yasa ko yayi ba laifi ba, kaga wannan shikenan sai ka kafurta shi. Kamar sufaye, cikin su suna kai wani mataki na waliyantakar da shari'a take daina aiki a kansu. Ce eh, na ga dalilanka na shari'a haka ne, amma ni da hakika nake aiki. To kaga wannan kafiri ne, saboda ka tsayar mashi dalili gamsashi. Amma wanda dalili bai gama gamsar da shi ba, ko kuma kai kanka ma bai yadda da kai ba, yana ganin kai ɗan izala ne, bai yadda da kai ba a matsayinsu, shi yana ganin shi ba ɗan izala ba ne, yana ganin duk abin da izala suke faɗa malaman su sun ce duk ƙarya suke yi. To har yanzu baka gama tsayar masa da hujja ba, to da kai bai ma yadda da kai ba, balantana yadda da hujjarka. To abin da za ka yi, ka sama masa malami irin nashi wanda ya yadda da shi, ya tsayar masa da hujja. To a lokacin ne idan ya ƙi sai ka kafurta shi. Amma kai kanka ma bai yadda da kai ba, balantana hujjarka. To a nan ba za ka yi iddi'ai na tsayarwa wani hujja ba, ya ƙi karɓa, don haka ya kafurta. Duk a wannan halin ba za ka kafurta shi ba. Dole sai hujja gamsasshiya karɓaɓɓiya, irin hujjar da duk wanda ya barta yana kafurta. To a lokacin ne za ka kafurta mu'ayyani. Amma itlaƙin kafirci, itlaƙin bid'a, itlaƙin fasikanci duka ba matsala. Wanda ya aikata kaza fasiki ne, wanda ya aikata kaza kafiri ne, wanda ya aikata kaza mushriki ne, wanda ya aikata kaza dan bid'a ne, duk ba matsala. Amma ayyanawa din shine yake buƙatar sai an tsayar da hujja kafin a ayyana wani a kafirta shi ko a bid'antar da shi ko kuma a fasikantar da shi. Ina fata an gane wannan. To nan Ibn Taymiyya kamar yana cewa ma kaddara Aba Usman da ya faɗi waccan maganar, eh, ya faɗa ne bisa abin da Kushairi ya jingina masa ɗin, duk da ba ma fahimtar hakan daga cikin maganganunsa, amma makaddara abin da Kushairi ɗin ya faɗa haka ne, ya yi inkarin uluwi. To ɗayan biyu ne, ko da ya zama ya yi ijtihadi ne ya yi kuskure, an gane ko, haka ba za a kafurta shi da wannan ba. In an samu wani nau'i na taksiri daga gare shi, sai da a sa shi cikin wanda suka yi zunubi, amma ba za a kafurta shi ba, kamar yadda malam ya yi magana. Ya ce sannan kama thabata fi siha, kamar yadda ya tabbata a littattafai ingantattu, anin nabiyyi sallallahu alaihi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, fi rajul alladhi qala, game da wani mutum da ya ce idza ana mittu fahriquni summa ashaquni summa zurruni fil yammi fa wallahi la in qadara Allah, nan ya rubuta qaddara, qadara ne, kuskure ne, fa wallahi la in qadara, ku gyara dalun din babu shadda, la in qadara Allah alayya la yu'adhibani azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wato wasalin da suke sawa sai su sa ba daidai ba, in ka zo karanta sai su sa kai kuskure. Wato maɗaba'a ce, 'yan neman kuɗi ne kawai, su kansu ba larabcin suka gama ganewa ba, sai su shiga sa shakali, to sai a yi ta kuskure da larabci wani lokacin. Ya ce fa wallahi la in qadara Allahu alayya la yu'adhibani azaban la yu'adhibuhu azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin. Inda ma bai sa wasalin ba da na fi jin daɗin karatu. Fa qala Allahu lahu, sai Allah ta'ala ya ce masa ma hamalaka ala ma fa'alta. Mufassar hadisin tukunna. Shi wani mutum ne manzo Allah yake ba da labari cewa ya bar wasiya ga iyalansa cewa idan ana mittu, idan na mutu, fahriquni, to ku kona gawata, idan ta ƙone ta yi rumi, sun mashaquni, sai kuma ku nika wannan abin nan din, ku nika wannan gawar tawa da ta zama gawayi, sai ku nika ta ta zama gari, kasusuwan nashi da naman da ya ƙone, to a nika shi. Idan aka nika shi ya zama gari, ya ce sun mazurruni fil yammi, sai ku je sai ku sheƙa wannan garin na gawata a cikin kogi, a cikin teku. Me yasa yayi haka? Sai ce fa wallahi la in qadara Allahu alayya, domin ina rantse muku da Allah, idan har Allah ya samu iko a kaina har ya iya kama ni, la yu'adhibani, to zai azabtar da ni azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin, zai azabtar da ni da azabar da ba zai yi wannan azabar ga wani daga cikin mutanen halitta ba, wala zai yi min azabar da ba zai wa kowa a cikin halitta ba. Fa qala Allahu lahu, da aka yi hakan da ya mutun ku haka suka yi, suka kona gawar, suka nika, suka mayar da ita gari, suka sheke cikin kogi, cikin teku. Sai Allah ya tashe shi ya mai da halittarsa yanda yake. Fa qala Allahu lahu, sai Allah ya ce masa ma hamalaka ala ma fa'alta, me yasa ka aikata abin da ka aikata?
Qala, sai ce khashituka, na ji tsoronka ne ya Allah. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna. Hadisin sahihi ne. Yace wannan ruwaya ce, hazihi ruwayatul Bukhari da lamba ta 7506, kitabut tauhid. Haka Muslim ya kawo shi da lamba ta 2756 a littafin, lamba ta biyu a babin da ya zo a babu tauba ko a abin nan a kitabut tauba. Wal lafzu li Muslim, ce lafazin na Muslim ne wanda muka karanta, an Abi Huraira radiyallahu anhu. Ibn Taymiyyah sai ce fa hadha ar-rajulu, to kaga wannan mutumin, i'taqada anna Allah la yaqdiru ala jam'ihi za fa'ala dhalik. A aqidan sa yana ganin Allah ba zai iya tattara halittarsa ba, ya sake maimaita halittarsa idan aka aikata haka da shi, idan aka dake gawar, aka kona ta, aka nike ta, aka sheke ta a cikin kogi, yana ganin in an yi haka Allah ba zai iya tada shi ba. To kaga wannan itikadin kafirci ne, an gane? Au shakka, ko kuma yayi shakka game da haka, wa annahu la yab'asuhu, yayi shakka cewa Allah ba zai tashe shi ba bayan ya mutu. In an yi mishi haka to Allah ba zai iya tasarsa ba. Yace wa kullum min hazain al-i'tiqadain kufrun, kowace aqida dai aka ɗauka cikin biyun nan kafirci ne. Aqidar tashi ba za ta wuce ɗayan biyu ba, ko da yana ganin Allah ba zai iya tashe shi ba in ya aikata haka, ba zai iya tattara domin an sheƙe gawar, kogi ya ɗiba, teku ya kwashi garin, wani ya yi haka da shi, wani an yi haka da shi, wani garin an yi Amerika da shi, wani an yi Asiya da shi. Kenan garin gawar nashi ya ɗaiɗaice, Allah ba zai iya tattara shi ba, haka yake gani. Ko kuma a'a, ya yi shakka cewa in ya mutu Allah ba zai tashe shi ba in an masa haka. Kowace aƙida daga cikin wannan aƙidun kafirci ne. Yukaffiru man qamat alaihi hujja, wato da wato abin nan ana kafirta, ko yukaffaru man qamat alaihi hujja, ana kafirta duk wanda hujja ta tsayo a kansa idan ya kudurce wannan aƙidar a zuciyarsa. In an tsayar masa da hujja bai karɓa ba, to ana iya kafirta shi. Lakinnahu kana yajhalu zalika, sai dai shi ya kasance yana jahiltar wannan, ya jahilci wannan. Walam yablughuhu al-ilmu bima yarudduhu an jahlihi, kuma ba wani ilmi da ya riske shi wanda zai dawo da shi daga wannan jahilcin nashi. Ba wani ilimi da ya cin masa ya iske shi wanda zai dawo da shi daga wannan jahilcin. Wa in kana indahu imanu billah, duk da yana da imani da Allah, ya yadda akwai Allah, ya yi imani da shi. Wa bi amrihi wa nahyihi, ya yi imani da umarnin Allah, ya yi imani da hanin Allah. Shi yasa da ya ga cewa ya saba wa umarnin Allah da haninsa, shi da yake ganin Allah zai masa azaba in ya cin masa. Kenan ya yadda da umarninsa da haninsa da ya sabawa. Wa wa'adihi wa wa'idihi, ya yadda da alƙawarin Allah na rahama, ya yadda da alƙawarinsa na azaba. Fa khafa min iqabihi, da ka sai ya ji tsoron uquba ta Ubangiji, sai ya ji tsoron azabar Allah. Fa ghafara Allahu lahu bi khashyatihi, to sai Allah ya gafarta masa saboda wannan tsoron nashi. Duk da a zuciyarsa akwai aqida ta kafirci, amma Allah ya gafarta masa saboda me? Yana da uzuri, yana da wani mani'i min mawani'il kufur, wanda shine jahilci. Yana da wani mani'i min mawani'il kufur, haka ba za a kafirta shi da wannan ba. To wannan shine dalili da Ibn Taymiyyah ya kawo da yake tabbatar maka ashe mutum zai iya aikata kafirci amma ba za a kafirta shi ba. Shi yasa suke ajiye wata ka'ida, laysa man waqa fil kufri waqa al kufru alayh, ba duk wanda ya fada kafirci ba ne kafirci yake fadawa kansa. To haka ɓangaren bid'a, ya ce fa man aqta fi ba'di masail al-i'tiqad, duk wanda ya kuskure a wani sashi na mas'aloli na aqida, min ahli al-iman billahi wa bi rasulihi wa bil yawmil akhir, daga cikin ma'abuta imani da Allah da manzansa, ma'abuta imani da ranar lahira, wal amal salih, ma'abuta ayyukan kirki, to lam yakun aswa'u halan min hadha ar-rajul, halinsa ba zai zanto mafi muni ba daga halin wannan mutumin. Zaka samu halin wannan mutumin yafi nashi muni. Dan a yanzu dai bana tsammanin wani musulmi zai bar wasiya in ya mutu a kona gawarsa, bana tsammani. An gane wannan? Ce gashi musulmi ne, a bai ce in ya mutu a kona gawarsa, a niƙe garin, a sheƙe cikin teku. Ashe duk wani abu da mutum zai aikata da wata aƙida, wani kuskure da mutum zai aikata a cikin matsala ta itiqadi, inda yayi imani da Allah da manzansa da ranar lahira, yana aikata ayyukan kirki, halinsa ba zai Ba zai zama mafi muni fiye da halin wannan mutumin ba. Za ka samu halin wannan mutumin ya fi nashi muni. Fa yaghfiru Allahu khata'ahu, ashe Allah zai gafarta masa wannan kuskure nashi. Aw yu'adhibuhu, ko kuma Allah ya masa azaba, in kana minhu tafritun fi ittiba'il haqqi ala qadri dinihi, idan an samu wani abu na sakaci daga gare shi a wajen bin gaskiya da gwargwadon addininsa, Allah zai iya masa azaba in an samu sakaci. Ma'ana bai je yayi bincike ba, akwai damar yayi binciken bai je yayi ba. Yana gari da yake akwai malamai bai je ya tambaya ba. Yana da gurin da ya kamata a je a ce ya je makaranta ya karatu bai je ba, ya yi zamansa da jahilci. Kuma ga malaman suna ba da karatun, ana karantar da aƙida ta sunna, amma ya ƙi zuwa ya koya. To irin wannan kaga akwai sakacinsa wajen rashin fahimtar aƙida. To Allah zai yi masa azaba saboda wannan sakacin. Wa amma takfiru shakhsin ulima imanuhu, ci amma kafirta mutumin da an san imaninsa, an san cewa mumini ne, bi mujarradil ghalati fi dhalik, da mujarradin yayi kuskure a wata matsala daga cikin matsaloli na aqida, kai tsaye a kafirta shi, fa azimun, to wannan babban kuskure ne, babban abu ne, babban laifi ne. Faqad sabata fi sahihi, ci hakika ya tabbata a cikin wato as-sahih, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. An Thabit bin Dhahak, sai kun neman mun ruwa saboda ina dan fama da anjin yau, sai kun dan nemo ruwa wanda zai riƙa ina sha, wannan ruwan sun kare na shanye a karo. Faqad sabata fi sahih, ya tabbata a cikin as-sahih, an Thabit bin Dhahak, daga Thabit ibn Dhahak, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anul mu'mini ka qatlihi, ya ce la'antar mumini ka bar kashe shi ne. Ka la'anci mumini ka ce wani Allah ya la'ance ka, ko ka kalli mutum mumini ka ce wani Allah ya tsine maka, to kamar ka kashe shi ne, matsayinsa kamar ka zubar da jininsa ka kashe shi. Wa man rama mu'minan bil kufri, kuma duk wanda ya jefi wani mumini da kafirci, fa huwa ka qatlihi, to shi ma wannan ya zama kamar kashe shi ne, kamar ya kashe shi. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6047, Kitabul Adab. To kaga wani ya nuna ashe tsine-tsine da muke ta yi ba mu san cewa babban laifi ba ne, kamar zubar da jinin mutum ne kake in ka tsine masa. To haka in ka jefi mutum ka ce kafirin banza, to kamar ka kashe shi ne. Kaga ashe babban laifi ne. Shi yasa malai ya ce fa azimun, babban abu ne, mutane suna sakaci da shi ne. Wa thabata fi sahihi, kuma ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi ko ingantaccen littafi, anna man qala li akhihi, duk wanda ya ce wa dan uwansa ya kafiru, ce ya kai kafiri, faqad ba'a bihi ahaduhuma, to ɗaya daga cikin su zai koma da wannan kafircin. Ma'ana idan wanda ya danganta wa kafircin da gaske ne kafirin ne, an tsayar masa da hujja, an yi komai, ya kafirta, to shikenan ya kuɓuta. Amma idan bai tsayar masa da hujja ba sai ya kafirta shi, kafircin zai dawo mai, zai dawo kansa, baya faɗuwa. Ko da wanda ya kafirta ya tabbata kafirin ne, ko kuma kafircin ya dawo kansa. Shi ba Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6104, Kitabul Adab. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 111, hadisi na 60, fil iman, a cikin Kitabul Iman, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, dukkaninsu daga Ibn Umar. Yace wa iza kana takfirul muayyani ala sabili shatmi ka qatlihi, fa kaifa yakunu takfiruhu ala sabili al-i'tiqad? To idan ya kasance kafirta mutum muayyani ta fuskar wargi da zagi, ka kafirta shi, ka qatlihi, kamar ka kashe shi ne, to me zaka ce? Fa kaifa yakunu, yaya abin zai kasance? Fa kaifa yakunu takfiruhu, to yaya kafirta shi zai kasance ala sabilil i'tiqad, idan har cikin zuciyarka a aqidanka kana ganin kafiri ne, ka kafirta shi? Me zaka ce idan ka kafirta shi ta fuskar aqida, cikin wasa ma, cikin zagi kawai dan ka zagi mutum ka ce kafiri, ba wai kana nufin kafirin ba ne da gaske, amma ka faɗi haka ne ta fuskar zagi, to aka ce kamar ka kashe shi.
To balantana kuma wanda ya faɗa da gaske. Fa inna zalika a'zamu min qatlihi. To faɗa da gaske din sai ya zamo ya fi kashe shi girma, har ma ya fi ka kashe shi girma. Iz kullu kafirin yubahu qatluhu, ki domin kowane kafiri yana halatta a kashe shi. Kafiri wanda ya cika sharuɗan a kashe shi yana halatta a kashe shi, domin kafirai iri-iri ne. Akwai kafiri wanda ake yakar su, wanda yana halatta a kashe shi. Amma walaysa kullu man ubiha qatluhu yakunu kafira, amma ba duk wanda aka halatta kashe shi ba ne yake zama kafiri. Akwai waɗanda an shari'a ta halatta a kashe su amma ba kafirai ba ne. Shari'a ta halatta a kashe mazinaci mai aure in yayi zina, aga ai ba kafiri ba ne. Ko wanda ya kisan kai ai masa kisasi, shi ba kaga ba kafiri ba ne. Ashe ba duk wanda aka ce a kashe ba ne yake zama kafiri, amma duk wani kafiri an ce a kashe shi. To ashe idan ka kafurta mutum ala sabili al-i'tiqad, kana ganin da gaske ka kafurta shi da gaske, ba ma cikin zagi ba, to abin da kai yafi ma ka kashe shi girma. Yace faqad yuqtalu da'i ila bid'atin, ya ce ana kashe mai kira zuwa ga bid'a. Mutum ne yana kira zuwa ga bid'a, ya shahara dan bid'a ne kuma yana kira zuwa ga bid'arsa, wannan ana iya kashe shi li idlalihi an-nas wa ifsadihi, saboda batar da mutane da yake yi da kuma lalata aqidar mutane da yake yi. Ma imkani anna Allah yaghfiru lahu fil akhirah, tare da yiwuwar cewa Allah zai gafarta masa a lahira. Akwai yiwuwar Allah ya gafarta masa lima ma'ahu min al-imani, saboda abin da yake tare da shi na imani. Fa innahu qad tawatarat an-nusus, nassoshi sun zo ta hanyar ganganko, bi annahu yukhraju minan nari man fi qalbihi mithqalu dharratin min iman. Za a fitar daga wuta duk wanda yake a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani, to za a fitar da shi daga wuta. Wani dan bid'a ne, bid'ar sa bata kai shi ga kafirci ba, ba bid'a bace irin wadda take kafirta mutum. Yana ta tallata bid'arsa, aka ga yana taɓanna yana batar da mutane, aka kama shi aka kashe shi. Allah zai iya gafarta masa a lahira, wata rana ka tsince shi a aljanna ko min daren daɗewa, saboda abin da yake tare da shi na imani. To kaga wannan su ne salafiya ɗin fa, su ne salafiya ɗin na farko, su Ibn Taimiyya, abubuwan da suke faɗa kenan. Saɓanin salafiyan na yanzu, masu da'awar salafiyanci a yanzu, wanda motsi kaɗan za su kafirta mutum ko su bid'antar da shi, ko kuma wato ainihin su riƙa la'antarsa, suna la'antarsa, zindiki kaza, la'ananne, Allah ne cikin wasu ibarat da suke faɗa, alfajirul kaza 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 kaza, sakamakon kawai mutum ya saba musu ko kuma ya yi wani abu na kuskure. To kaga wannan babban laifi ne, ba haka salafawan suke yi ba. Kaji abin da su Ibn Taymiyya suke faɗa, salafiyan na farko, waɗanda su suka zo da usul ɗin da kai kake gani kana aiki da su, ga abubuwan da suke faɗa na. Kada sai mutum ya yi taka tsantsan, addinin nan ba naka ba ne, yadda kake takama da shi haka kowa yake takama da shi. Ba kai addinin ba naka ba ne, ba abin nan ba na gidanku ba ne, ba kayan gadon gidanku ba ne, na kowa da kowa ne. Don haka in mutum ya yi kuskure, ka gyara masa kuskurensa da usulubi mai kyau, ba cikin tsinuwa ko zagi ko cin mutunci ko cin fuska ko wani abu irin wannan ba. وقد روى مسلم في صحيحه، مسلم يا رويتو حديثي littafinsa, ingantaccen littafinsa, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id bin Jubair, an Ibn Abbas, shi kuma daga Ibn Abbas, qala, ya ce bayna Jibril qa'idan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana mala'ika Jibril yana zaune a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz sami'a naqidan min fawqihi, ya ce sai ya ji wata ƙara kamar ƙaran buɗe ƙofa, kamar an buɗe ƙofa daga can samansa. Fa rafa'a ra'sahu, sai ya daga kansa. Fa qala, sai ya ce hadha babun minas sama'i futiha al-yawm, ce wannan ƙofa ce daga sama wadda aka buɗe ta a yau, lam tuftah qattu illa al-yawm, ba taba buɗe ta ba tun da take sai yau. Fa nazala minhu malakun, sai wani mala'ika ya sauko daga wannan ƙofar. Fa qala, sai Jibrilu ya ce hadha malakun nazala ila al-ardi, wannan wani mala'ika ne da ya sauko zuwa ƙasa, Lam yanzil qattu illa al-yawm, bai taɓa saukowa ba tun da yake sai yau. Fa sallama, mala'ikan ya sauko ya sallama. Wa qala, sai ya ce abshir bi nuraini utitahuma, ina maka albishir da wasu haske guda biyu da aka baka su. Utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, wanda ba a bayar da su ga wani annabi ba kafin kai. Nan ma wajen sa wasalin ba daidai ya sa ba, sai ku gyara wasalin yanda na karanta. Utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a bayar da su ba ga wani annabi kafin ka. Fatihatul kitabi wa khawatimu suratul baqara, hasken guda biyu su ne fatihatul kitabi, suratul fatiha kenan, wa khawatimu suratul baqara, da kuma ayoyin da aka rufe suratul baqara da su. Yace summa qara'a, ko ya ce lan taqra bi harfin minhuma illa utitahu, ba za ka karanta wani harafi daga cikin su ba face sai an baka, ko ba za ka yi karatu da wani harafi daga gare su ba su biyun face sai an baka abin da ka roƙa. Sahihu Muslim, hadisi yana sahihu Muslim, ya kawo shi a kitabul musafirin wa qasriha. Kalmar naqid ya ce sautun ka sautil bab, wata ƙara ce kamar ƙaran ƙofa, iza futiha, idan an buɗe ƙofa. Qalahu an-Nawawi, shi Nawawi shi ya fassara shi da wannan a sharhin da yawa Muslim, mujalladi na 3 shafi na 318, ala sharhi Muslim, wato akan sharhin da yawa sahih Muslim. Wa fi sahih Muslim, haka ne ko? Wa fi sahih Muslim an Sa'id bin Jubair, haka kuma a cikin sahih Muslim daga shi dai Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, daga Abdullah da Abbas kale ya ce lamma nazalat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. A yayin da wannan aya ta sauko, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, kuma idan kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku ko kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da wannan. Suratul Baqara aya ta 284. Dakhala fi qulubihim minha shay'un lam yadkhul qulubahum min shay, sai wani abu ya shiga cikin zukatansu na damuwa wanda bai taba shiga, wani abu irin wannan bai taba shiga zukatansu ba. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qulu sami'na wa ata'na, ku ce mun ji kuma mun yi da'a. Sai ku suka faɗa. Qala ya ce fa alqa Allahu al-imana fi qulubihim, sai Allah ya jefa imani a cikin zukatansu. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana qala qad fa'altu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar da ta shafe waccan. Allah baya kallafa wa rai sai abin da yake wus'inta ne, sai abin da take iyawa. Ita rai din tana da sakamakon abin da ta aikata, wa alaiha maktasabat, haka abin da ta tsururta za a yi mata hisabi a kansa. Abin da ta aikata na laifi zai tabbata a kanta. Sai suka ce rabbana la tu'akhizna in nasina, ya Ubangijinmu kada ka kama mu da laifi idan mun yi abu bisa mantuwa, au akhtana, ko mun yi abu bisa kuskure. Nan ne mahallu shahid. Allah ya ce kad fa'altu, na amsa muku wannan addu'ar. Aka shi in ka aikata abu bisa kuskure ana yafe maka wannan kuskuren. In kai abu bisa kuskure ana yafe maka wannan kuskuren. To wani ya zo ya kafirta ka akan wannan kuskuren, to kaga shi ya aikata babban laifi, sai ya tsayar maka da hujja tukunna. To bayan yayi wannan, ya kawo wannan dalilan akan magana da yake magana, amma kaddara shi wancan malamin Abu Usman kuskure yayi, to kaga ba za ka kafirta shi akan kuskuren sa ba. Irin wannan kuskuren ana gafarta shi in ma da gangan mutum yayi, to sai dai a ce mutum yayi laifi, amma ba za a kai shi matsayin kafirci ba. To sai ya dawo kan maganar da yake kanta, ya ce wa kalamul mashayikh fi mas'alatul uluwi kathirun, ya ce maganar shehunan sufanci dangance da mas'alar ɗaukakar Allah a sama tana da yawa. Mislu ma zakar Muhammad bin Tahir al-Maqdisi, ya ce misalin irin maganar da Muhammad bin Tahir al-Maqdisi ya faɗa, al-Hafiz sufi al-mashhur, wanda hafizin hadisi ne, sufi ne, al-mashhur, wanda shahararren mutum ne, ana masa alkunya da Abul Fadl, yana daga cikin mahardata hadisi, wanda mai bin mazhabin Dawud ne, Dawud Zahiri, dan zahiriya ne.
A haife shi a shekara ta 448, ya rasu a shekara ta 507. In ka duba Mizanul I'tidal na Zahabi, juz'i na 3, shafi na 587, ya ambaci wannan Mizanul I'tidal fi naqdir rijal. Ibn Hajar da ya zo a cikin Lisanul Mizan ya ambace shi. Lisanul Mizan, juz'i na 5, shafi na 207 zuwa shafi na 208, sai ya ce laisa bil qawi, ya ce a wajen hadisi ba da ƙarfi. Fa inna lahu awhamun kasira, yana da wahamummuka da yawa fi tawalifihi, a cikin wallafe wallafensa. Walahu inhirafun an sunnati ila tasawufin ghairi mardi, ya ce yana da karkata daga sunna zuwa ga wani sufanci wanda ba yardadde ba. An gane? Sufanci wanda ba yardadde ba. Kenan akwai yardadde a wajensu, irin sufancin waɗancan da Ibn Taymiyyah yake karewa. Wa huwa fi nafsihi saduqun, ya ce kuma shi akan kansa mai gaskiya ne, lam yuttaham, ba a tuhumarsa. Wa lahu hifzun wa rihlatun wasi'a, ya ce kuma yana da hardan hadisai, kuma yana da rihla wadda take mai faɗi. A Lisanul Mizan Ibn Hajar ya ambaci wannan dangance da shi wannan Muhammad bin Tahir al-Maqdisi da Ibn Taymiyyah ya ambata ana. Mala ya ce allazi sannafa lis-sufiyyati kitab sifati tasawuf, wanda shi ya wallafa wa sufaye wani littafi da suke takama da shi mai suna Sifatu Tasawuf, siffar sufanci. Sufayen suna ji da wannan littafi. Wa Mas'alati Sama, sannan ya wallafa musu littafi akan Mas'alati Sama, domin su sufaye suna ganin halaccin sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. To ya rubuta mata littafi akan wannan mas'ala ta sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wanda mu ma Ahlus sunna, alhamdulillah, Ibn al-Qayyim mu ma ya rubuta mana littafi akan wannan mas'alatu sama, ɓangaren abin da ya shafi sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ya rugu-rugu da wannan. An gane? Su kuma sufaye suna ganin ba laifi sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da sauransu. Shi yasa kake ganin suna kiɗa har a cikin masallaci da 'yan raye-rayensu da sauransu. To ya yi musu rubutu akan wannan. Duk wani dalili da zaka ga yau wani yana kawowa yana ƙoƙarin kare kiɗa da waƙa, daga wannan littafin suke ɗaukowa. Wa ghairi zalika, da wasu littattafai wanda ba wannan ba. Shi yasa Ibn Hajar ya ce yana da sufanci, amma wanda ba yardaddan sufanci ba, ba da sufancinsa gurɓataccen sufancin ne. To shi wannan malamin zakar an Shaykh Jalil Abi Ja'far al-Hamdani, ya ambato daga babban malamin nan mai daraja Abu Ja'far al-Hamdani, mun ambace shi a baya, annahu hadara majlisa Abil Ma'ali al-Juwaini, ya halarci majalisin Abul Ma'ali al-Juwaini, wa huwa yaqulu, sai daidai da shi Abul Ma'alin yana cewa kana Allahu wala arsha wa huwa ala ma alaihi kana, aw kalama min hadha al-ma'na. Yana cewa Allah ya kasance babu al'arshi, tun babu al'arshi, wa huwa ala ma alaihi kana, kuma shi yana nan akan abin da yake kansa ya kasance, au kalaman ko au kalaman min hadha ma'ana, ko wata magana daga irin wannan ma'anan. To da shi Abu Ja'far al-Hamdani ya ji wannan, faqala ya shaykhu, sai yake tambayar Abul Ma'ali, ya ce ya kai Shehu, da'ana min zikirin arshi, yanzu ƙyale mana maganan al'arshin nan. Akhbirna an hazihi ad-darura allati tajiduha fi najiduha fi qulubina. Wannan ta'un din kusa nunu. Akhbirna an hazihi ad-darura, yanzu ba mu labari game da wannan larurar, allati najiduha fi qulubina, wadda muke jinta a cikin zukatanmu. Fa innahu ma qala arifun qattu ya Allah, ba wani masanin Allah da zai ce ya Allah, illa wajada min qalbihi daruratan bi talabil ulu, sai ya ji wata larura a cikin zuciyarsa da take neman buƙatar ta a sama, wadda take neman buƙatar a wajensa ta riƙa jin a sama yake, daga sama take neman buƙatar ta, biyan buƙatar ya sauko. Sai ya ji wannan larura. Duk wanda zai ce ya Allah, sai ya ji wannan larurar, kamar Allah daga sama yake neman ya sauko masa da bukatarsa. Wala yaltafitu yumnatan wala yusra, baya waiwayawa dama ko hagu. Fa kaifa nadfa'u hadhihi ad-darura an qulubina, ya za mu tunkuɗe wannan laruran daga zakatanmu? Wannan shi muke so ka gaya mana yadda za mu yi. Qala, sai ya ce fasaraha Abul Ma'ali, Sai malam Abul Ma'ali yayi ihu, wa latama ala ra'sihi, ya mari kansa, wa qala: "Hayyarani al-Hamdani, hayyarani al-Hamdani." Ta Hamdani ya ɗimautani, Hamdani ya ɗimautani, ma'ana yayi mun tambaye da ba zan iya bayar da amsa ba. Wannan Zahabi ya kawo shi kamar da zo a cikin Mukhtasarul Ulu. Albani kuma da ya zo ya bi ta kan hadisin ya ce isnaduhu ko isnadu hazihi alqissa sahihun musalsalun bil huffaz. Isnadun wannan kissa sahihi ne, kissar ce ta samu tasalsuli da mahardatan hadisi. A lamba a shafi na 276 zuwa safi na 277, Mukhtasarul Ulu. Haka kissa ce ingantacciya. Wa qala al-imam al-arif al-mu'ammar bin Ahmad al-Asbahani, shi ma wannan al-arif Mu'ammar, shi ma mun yi tarjaman sa a baya, shaykhu sufiya, wani shi ma wani malami ne na sufaye, fi awakhir al-mi'ati ar-rabi'a, ya rayu a ƙarshe ƙarshen shekara ta 400 bayan hijira. Wato ya rayu a shekara ta 400, a shekara ta 400 qabla al-Qushairi fi risalatin lahu, ya faɗa kafin Qushairi ya faɗa, kafin Qushairi a wata risala tashi. Shi Mu'ammar ɗin yana da wata risala, a cikin risalan ya faɗa ya ce: "Ahbabtu an usiya ashabi bi wasiyatin min as-sunnah." Yace na so in yi wa mabiyana, almajiraina wasiya da wata wasiya daga sunnar manzan Allah, wa mau'izatin min al-hikma, da wata wa'azi da zan yi musu ita daga hikima, wa ajma'u ma kana alaihi ahlul hadisi wal athar wa ahlul ma'rifati wat tasawuf, wanda kuma ma'abuta hadisi masu bin diddigi suka yi ijma'i akai, haka kuma ma'abuta sani cikin sufaye suka yi ijma'i akai. Wato zai bar wannan wasiyar, wasiya ce wadda malaman hadisi sun yi ijma'i akan ta, sufaye ma sun yi ijma'i akan ta. Kun gane wannan? Kenan yana nufin sufaye na ƙwarai din, ba fanɗararrun ba, su ba sun yi ijma'i akan wannan wasiyar, min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, sufaye yan da da na yanzu. Qala fiha, to sai ya faɗa a cikin wannan wasiyar, ya ce: "Wa inna Allah astawa ala arshihi." Ma'ana abin da malamai Ahlus sunna, ahlul hadis suka yi ijma'i a kansa, da ahlul ma'rifa wa tasawuf, da malamai ma'abuta sani da kuma sufaye suka yi ijma'i a kansa shine: wa inna Allah astawa ala arshihi, Allah ya daidaita akan al'arshinsa, bila kaifa, ba tare da kaifiya yaya ya daidaita ba, wala tashbiha, ba tare da shabbahawa, kamantawa da halitta ba, wala ta'wili, kuma ba tare da tawili ba. Wal istiwa'u maqulun, daidaito abu ne da ake hankaltarsa, wal kaifu fihi majhul, amma yaya daidaiton Allah yake a cikin wannan jahiltaccen abu ne. Wa annahu azza wa jalla mustawin ala arshihi, kuma shi Allah azza wa jalla mustawin ala arshihi, daidaitacce ne akan al'arshinsa, ba'inun min khalqihi, mai rabewa ne daga halittarsa, baya cakuɗe da su. Wal khalqu ba'inuna minhu, su ma halittu rababbu ne daga Allah subhanahu wataala, bila hululin, babu shiga juna, ya zama Allah ya shiga cikin jikinsu ko su sun shige shi ko shi ya shige su, kamar da suke cewa Allah yana saukowa ya shiga daga cikin, ya shiga jikin bayansa, su ma su zama Allah. Ya ce ba wannan. Wala mumazaja, babu cakuduwa, wala ikhtilat. Al mumazaja da ikhtilati duka shine ka gauraya abu ko ka cakuɗa shi. Ba gaurayuwa, ba cakuduwa, wala mulasaqa, ba kuma ɗamfaruwa da juna, a ce Allah yana liƙe da halittarsa ko yana ɗamfara da su, duk ba wannan. Li'annahu al-fardul ba'inu min al-khalqi, domin shi Allah makaɗaici ne wanda yake rababbe daga halitta, alwahidul ghaniyyu anil halqi, wato ɗaya ɗaya ne wanda yake wadatacce daga halittarsa, baya buƙatar wani abu a wajensu. Wa anna Allah sami'un basirun, kuma shi Allah mai ji ne mai gani, alimun khabirun, masani ne da kuma masanin abin da yake ɓoye. Ya takallamu, yana magana, wa yarda wa yaskhatu, yana yarda yana hushi, wa yadhaku wa ya'jabu, yana yin dariya kuma yana yin mamaki, al'ujub irin wanda ya dace da shi. Wa yatajalla li ibadihi yawm al-qiyamati dahikan, Kuma zai kuranye ya bayyana ga bayinsa a ranar gobe kiyama yana mai dariya. Wa yanzilu kulla lailatin ila sama'id dunya kaifa sha'a, kuma yana saukowa a kowace dare zuwa sama ta duniya yadda ya so. Fa yaqulu, ya ce: hal min da'in fa astajibu lahu, shin akwai wani mai roƙo mai kira in amsa masa? Hal min mustaghfirin fa aghfiru lahu, akwai mai neman gafara in gafarta masa? Hal min ta'ibin fa atubu alai, akwai mai neman tuba in karɓi tubansa? Hatta yatlu al-fajr, har sai alfijir ya keto. Yace wa nuzulur rabbi ila sama, saukowar Ubangiji zuwa sama, bila kaifin wala tashbihin wala ta'wil, yana faruwa ba tare da kaifiya yaya ko tashbihi ko tawili ba, kamar da yan bid'a suke yin tawili. Faman ankara nuzula aw ta'awwala, duk wanda ya inkarin saukowar Allah daga sama, saukowar Allah daga saman al'arshinsa zuwa sama ta duniya, aw ta'awwala, ko yayi tawili ya ce a'a, al'amarinsa ne yake saukowa ba shi ba, fa huwa mubtadi'un dallun, to wannan dan bid'a ne batacce. Wannan kaga babban malamin sufanci da yake faɗar wannan magana. To kaga wannan ita ce aqidan sufaye na ƙwarai din, ba gurbatattun ba da suka lalace. To daga wannan muka zo ƙarshen magana akan al'ulu, sai kuma zai shiga wata magana. Yace summa zakara kalamahum fil qadri, sannan sai Kushairi ya ambaci maganar malaman sufanci a cikin littafin sa Risalatul Qushairiyya dangance da abin da ya shafi kaddara. Qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce: sami'tu Muhammad ibn al-Husayn as-Sulami yaqulu, na ji Muhammad ibn al-Husayn as-Sulami yana cewa, sami'tu Aba Uthman al-Maghribi yaqul, na ji Aba Usman al-Maghribi yana cewa, wa qad su'ila anil khalqi, alhali an masa tambaya game da halitta, faqala, sai ce: qawalibun wa ashbahun tajri alaihim ahkamul qadar. Yace ai jikunkunna ne da ruhuhuka wadda hukunce hukuncen kaddara suke gudana a kansu. Qawalib shine jiki, kamar ka auna birgi ka sa mulu kai birgi, kaga birgi shi wani jiki ne. Qalib shine mulu da ake buga birgi da shi. Idan ashbah kuma asalin jam'i ne na abun nan ashabhu, wanda shi da kamar ka ce fatalwa. To shi abin da yake nufi da shi, wallahu alam, ruhi. Ma'ana su halitta abubuwa guda biyu ne suka haɗu suka samar da halitta, gangar jiki da ruhi. Kun gane? Tajri alaihim ahkamul qadar, wanda hukunce hukuncen kaddara suke gudana a kansu. Kaga wannan magana ce da ya faɗa game da kaddara shi wannan sufin, kuma abin da ya faɗa babu kuskure a ciki. Ɗan adam gangar jiki ne da ruhi da hukunce-hukuncen kaddara suke gudana a kansu. Qala, ya ce wa qala al-Wasiti, shi ma al-Wasiti haka ya ce: lamma kanat al-arwahu wal ajsadu qamata billah, a yayin da ya kasance ruhuhuka da jikunkunna sun tsayu ne da Allah, mana Allah ne ya tsayar da su, wa zaharata bihi, sun bayyana ne da shi, la bi zawatihima, ba wai da zatin su suka tsayi ko suka bayyana ba. To kazalika qamatil al-khataratu wal harakatu billahi la bi zawatihima. To haka tunanin zuci shine al-khatarat, ma yaqturu fil qalbi, abin da yake faɗo mutum a zuciya, da kuma motsi da mutane suke yi, shi ma wannan motsin da wannan abin da yake faɗo maka a zuciya ya tsayu ne da Allah, la bi zawatiha, ba wai da zatin sa ba. Hatta tunanin da zaka yi, hatta motsin da zaka yi, Allah ne ya halicce shi. Yace izil al-khataratu wal harakatu furu'ul ajsad wal arwah, domin ai wannan tunanin da zaka yi da zuciyarka da wannan motsin da zaka yi da gangar jikinka, ai wani reshe ne na gangar jiki da ruhi, wani abu ne da ya ginu akan gangar jiki. Idan in ba gangar jikin ba ruhi, to ba magana a yi tunani, ba magana a yi motsi. In kaga an motsa ko an yi tunani, to sai da aka samu gangar jiki aka samu ruhi, sannan za a yi wannan, za a yi tunani, sannan a motsa. To wannan motsin, kamar yadda da gangar jikin da ruhin sun tsayu ne da Allah, ba da zatin su suke tsaye ba, to haka tunanin da suke yi da abin da suke aikatawa na motsi duka yana tsayuwa da me? Da Allah subhanahu wataala. قال أبو القاسم، أبو القاسم يتي صرح بهذا الكلام أن أكساب العباد مخلوقة لله. Yace kaga Shi wannan malamin, wani malami ne, na mance sunansa, Alwasidi, ya ce ya sarraha da wannan maganan da yayi, ya fito fili ya nuna cewa anna aksabal ibadi, tabbas ayyukan bayi, makhluqatun lillah, halitta ne daga wajen Allah. Allah ne ya halicci ayyukan bayi. Ayyukan bayi Allah ne ya halicce su. Wannan kuma nasi ne na aya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wa kama annahu la khaliqa lil jawahiri illa Allah, fa kadhalika la khaliqa lil a'rad illa Allah. Kamar yadda ba wanda ya halicci aljawahir, shi da jikunkunna. Aljawahir jam'i ne na jauhar. Jauhar suka ce huwa ma qama bi nafsihi, ma huwa qa'imun bi nafsihi, abin da yake tsaye da kansa shine jauhari. Yace to al-a'rad su kuma jam'i na al-arad. Arad shine kuma ma huwa qa'imun bi ghairihi, shi da abin da yake tsayuwa da waninsa. Duk abin da bai iya tsayuwa da kansa sai da wani, sunansa jauhari, abin nan sunansa arad. Sifa kenan, kamar sifa, ba a samun sifa babu mai ita, baiwa. Duk inda kaga sifa to ta wani abu ce da yake tsaye da zatinsa. To sifa al-awsaf su ne al-arad, az-zawat kuma su ne me? Sune al-jawahir. Yake to yake cewa wa kama annahu la khaliqa lil jawahir illa Allah, kamar yanda ba wanda ya halicci jikunkunna da ruhi sai Allah, to fa kazalika la khaliqa lil a'rad illa Allah. To haka sifofi ba wanda yake halittan su sai Allah, ba wanda ya halicce su sai Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha alladhi qalahu sahihun, wannan abin da wannan malamin ya faɗa da gaske ne, wa huwa muttafaqun alaihi bainal mashayikh. Yace kuma wannan abu ne da aka yi ittifaki akan sa tsakankanin shehunai. La yu'rafu minhum man ankara shay'an min usul sunnati fi masail al-qadar. Ba a san wani daga cikin shehunan sufanci ba da yake inkarin wani abu na daga usul na sunna da suke da alaka da masail na kaddara. Sufaye na ƙwarai din, ba gulatu sufiya ba, dukan su ba sa inkarin wani abu daga cikin usul na sunna da yake da alaka da kaddara, sun yarda da kaddara. Wa qala, ya ce kuma sami'tu Shaykh Aba Abdurrahman As-Sulami yaqulu, na ji malam Aba Abdurrahman As-Sulami yana cewa sami'tu Muhammad ibn Abdullah, na ji Muhammad ibn Abdullah yana cewa sami'tu Aba Ja'far As-Saidalani, na ji Aba Ja'far As-Saidalani yana cewa sami'tu Aba Sa'id Al-Kharraz, na ji Aba Sa'id Al-Kharraz yaqul. Wa'incan duk mun ji tarjaman su. Aba Sa'id Al-Kharraz shine ba mu ji tarjaman sa ba, sunansa Ahmad bin Isa Al-Kharraz, shi ma ɗaya daga cikin manyan shehunan sufanci ne. Ya rasu a shekara ta 277, wasu suka ce a shekara ta 286. Ka duba Tabaqatu Sufiya, shafi na 228 zuwa shafi na 232. To shi wannan malamin Al-Kharraz ya kulu, yake cewa man dhanna annahu bi bazli al-juhdi yasilu fa muta'annin, wa man dhanna annahu bi ghairi al-juhdi yasilu fa mutamannin. Kaji wata magana mai kyau. Man zanna, duk wanda yake zaton annahu bi bazlil juhud yasilu fa muta'annin, duk wanda yake tsammanin cewa ta hanyar malala kokarinsa ne zai cimma gurinsa, zai isa zuwa ga bukatarsa, to wannan mai wahalar da kansa ne kawai, yana wahalar da kansa ne. Fa muta'annin, yana wahalar da kansa ne kawai. Wa man zanna annahu bi ghairi al-juhudi yasilu, wanda kuma yake tsammanin zai cimma bukatarsa ba tare da ya wahala ba, fa mutamannin, wanda mai guri ne kawai, yana tsammani daga kwance zai samu biyan buƙata, to kaga wannan mai guri ne. Wanda kuma yake ganin ta hanyar malala ƙoƙarin ne kawai zai cimma bukatarsa, shi kuma wannan mai wahalar da kansa ne. Kun ji wata irin magana? Kuma duk abin da ya faɗa haka ne. Ba da ƙoƙarinka ne za ka samu ba, daga waye? Daga Allah ne. Yau ka dogara daga Allah ake magana. Irko da sababi, amma zuciyanka ta koma ga Allah. Yace wa hadha kalamun hasan. Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana ce mai kyau, kama qala an-nabiyyu, tayi kama da abin da manzo Allah ya ce fi hadisi sahih, a wani hadisi ingantacce, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Ka kwadaitu akan abin da zai amfane ka, kuma ka dogara ga Allah, kada ka gajiya. Wa in asabaka shay'un fala taqul, idan wani abu ya same ka to kada ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza, inda na aikata kaza da kaza, walakin qul, sai dai ka ce ma qaddara Allah, ko ya rubuta a nan ma ɗin nan babu ta a hadisin, walakin qul qadara Allah, wato qadrullah, ko ka ce qadrullah, ko ka ce qaddara Allah, duk wanda ka faɗa ya zo.
Walakin qul qadrullahi, kaddaran Allah ne, ko ka ce qaddarallahu, Allah ne ya kaddara, wa ma sha'a fa'ala, kuma abin da ya so ya aikata. Fa inna law taftahu amala shaitan, saboda law tana buɗe aikin shaitan. Muslim ya fitar da hadisin Kitabul Qadar daga Abi Huraira. Wa qala, kuma ya ce lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, ba wani mutum ɗaya da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Qalu, suka ce wala anta ya Rasulullah, hadda kai ya ma'aikin Allah? Qala wala ana, ya ce haddani, illa an yataghammadani Allah bi fadlihi wa rahmatihi, sai fa idan Allah ya lulluɓe ni da falalansa da rahamarsa. Shi ma hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. To kaga a nan yana nuna ashe malala ƙoƙarin ba shi zai sa ka samu abin da kake da buƙata ba. A ka malala ƙoƙarin ka, malala ƙoƙari yana daga cikin al'asbab da suke sawa a samu gaban katar, amma sa ƙoƙarin ba shi zai sa ka samu abin da kake da buƙata ba. Amma kuma rashin sa ƙoƙarin kuma kuskure ne. Da haka dai ka yi riko da sababi sai ka dogara ga Allah. Shi ne abin da ake karantarwa a nan. Mu tsaya nan, lokaci yayi. In muka zo za mu ci gaba da maganar shi alwasidi din da malam ya kawo dangance da abin da ya shafi kaddara. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.